Hangen Dala ba shiga birni ba.
Ya sauka ba don komai ba saboda ita mutunci da kima na shi wannan hukumar da yake rikewa, hukumar zaɓe, ba hukumar sa bace, ba shi ya gina ta ba.
Ba komai ba a siyasance, billahi lazi la illa huwa lokacin zaɓe.
Magana falle ɗaya, gara 'yan kasuwa mun san inda ake sai da falle ɗaya, to su ina ake tallan igiyar zato?
Ba wanda ya isa a jihar Kano ya hana mu ba Abba Kabiru Yusuf, saboda me? Abba Kabiru Yusuf ya taimaki 'yan fansho.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Wasu ɗaruruwan al'umma sun gudanar da wata zanga-zangar lumana a safiyar wannan Laraba a gaban harabar Majalisar Dokoki ta ƙasa, yayin da majalisar ke ƙara zurfafa tattaunawa kan satar ɗanyen mai da tsaron bututun mai a yankin Neja Delta. Masu zanga-zangar da ƙarƙashin ƙungiyar Coalition of Civil Society for Economic Protection sun yi tattaki zuwa harabar majalisar suna rera waƙoƙin goyon baya tare da ɗaga alluna masu ɗauke da rubuce-rubucen rashin aminta da satar ɗanyen mai. Ko da dai masu zanga-zangar ba su samu damar shiga zauren majalisar ba sakamakon tsaiko da suka samu daga jami'an tsaro. Hakan dai yana zuwa ne a gabar da jam'iyyar ADC ke ƙara nutsawa cikin rikicin shugabanci, wanda ko a jiya ma dai sai da aka jiyo wani sabon tsagin ƙarƙashin Don Obinna na ikirarin cewa shi ne halastaccen shugaba. Ko da dai cikin wata ganawa da manema labarai an jiyo yadda Honorable Nafi'u Bala Gombe da ke ikirarin shugabancin na ADC na cewa suna da dalilin da ya sa ba za su aminta da tsagin su Sanata David Mark ba, a wani martani kenan da ya mayar wa jagoran Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Mayarwa Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan Kano, martani. Rabiu Musa Kwankwaso ya san wani abu cewa fa shi yaushe ma ya nuna sha'awar kowa ya shiga cikin wa'ancan group din coalition da har yake da bakin da zai magana akan jam'iyyar ADC. Ya kira ni a waya mun yi magana, amma na ce abun da nake shine wanda ya kira ni na ce Rabiu Musa Kwankwaso ba wai ya shigo dan jam'iyyar ADC bane, ni ba na masa kallon dan jam'iyyar ADC saboda bai shigo halattacciyar jam'iyyar ADC. To kaga ba ni da wani hurumi in je in zauna da shi wani magana da sunan jam'iyyar ADC. Na biyu, Rabiu Musa Kwankwaso yana maganan ci arewa, arewa da Najeriya gabaki ɗaya. Ni ina zargin Rabiu Musa Kwankwaso ya shigo jam'iyyar AD ne domin yana nuna sha'awar shigowa ta hannu su David Mark domin ya zo ya sake hura wutar rigima domin Bola Ahmed Tinubu ya koma mulki. Saboda akwai wannan zarge-zarge a kansa wancan shekarar ya to ya ɗauko wata sabuwar jam'iyya cewa zai takarar shugaban ƙasa. Duk dattawan arewa suka je suka yi ta roƙonsa akan ya yi haƙuri ya bar Abubakar saboda kada ya raba kuri'a, ya ƙi yadda a yi. To a wannan muke zargin sa cewa kwangila ya ɗauko domin Bola Tinubu ya ci zaɓe. To don haka yanzu ma da yake nuna sha'awar zai so hannun su David Mark, wannan kwangilar ya sake karɓowa. Na uku, ina so in maka magana akan Rabiu Musa Kwankwaso, yaushe ya shigo, ya san constitution ɗinmu na jam'iyyar ADC ne da har zai ce wata sanni su gaya mini cewa wannan abun da nake ba mai kyau ba ne? Ya je ya nemi constitution ɗinmu ya karanta menene constitution ɗinmu ya faɗa akan in mutum zai shigo jam'iyya, wani provision, ya ake shiga jam'iyyar ADC, yaya ake zama shugaban jam'iyyar ADC.
To amma Honorable Nafi'u Bala Gombe yana bayyana hakan ne lokacin da jam'iyyar ta ADC tsagin su Sanata David Mark ke ƙara samun ƙaruwa. Domin kuwa ko a jiyan dai sai da tsohon sanatan Kano ta Kudu, Sanata Kabiru Ibrahim Gaya, ya fice daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar ta ADC. Wancan rikici dai da ke tsakar gidan jam'iyyar ta ADC ana ganin na ci gaba da ɗaukar ɗumi, musamman saɓanin fahimtar da ake ganin na wanzuwa tsakanin jam'iyyar da kuma hukumar zaɓe ta ƙasa. Ko a wannan rana dai sai da jam'iyyar ta gudanar da wata zanga-zangar lumana a hukumar zaɓen bisa rashin gamsuwa da yadda shugaban hukumar Joash Amupitan yake gudanar da ayyukansa.
Tattakin da ya da jagororin jam'iyyar suka jagoranta, waɗanda suka haɗar da Atiku Abubakar da Peter Obi da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da dai sauran wasu jagororin jam'iyyar, suna ɗauke da rubutu na neman adalci da kuma rera waƙoƙin rashin aminta da tsarin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu. Jim kaɗan bayan kammala waccar zanga-zanga dai, mun tuntuɓe shugaban matasan jam'iyyar, Honorable Balaraba Rufa'i, wanda ya yi mana ƙarin haske.
An je ofishin hukumar zaɓe, an yi tattaki, tattaki mai nisa kusan kilomita 1.5 daga inda aka tsaya har zuwa shi babban ofishin INEC, inda aka kai musu kuka cewar shi yanzu shugaban INEC wanda ake kira Amupitan, ana cewa da babban murya mu da muke babban wato jam'iyya ta adawa da sauran 'yan ƙasa cewar ba a yarda da shugabancinsa ba, cewar ya sauka daga kan wannan shugabanci, ya yi abubuwa wanda suke sun shaɓa wa dokar ƙasa. Ana cikin shari'a, ba a gama shari'a ba, shi ya yanke hukunci, ya ɗauki shugabanni ga baki ɗaya na ita wannan jam'iyya ta adawa, shi mai girma Sanata David Mark da Chief Abeni Aregbesola, ya cire su daga cikin wato yanar gizo, jadawalin yanar gizo na jam'iyyu, wanda yake cewar ya nuna cewar ga duk mai hankali ya karkata kan cewar baya son wannan jam'iyya, baya son ya ga mutanen da suke cikin wannan jam'iyya, yana ta ƙoƙarin ya ga yadda zai yi wannan jam'iyya ba ta yi tasiri ba a zaɓe na 2027 da zai zo. Shine aka je aka kai wannan tattaki, wannan shugabanni suka miƙa takarda kan cewar lalle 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 ya sauka, ba don komai ba saboda ita mutunci da kima na shi wannan hukumar da yake rikewa, hukumar zaɓe, ba hukumar sa bace, ba shi ya gina ta ba, ɗaukan sa aka yi aka sa shi. Saboda haka ba za a yarda ya bata ta ba, ya sauka ya koma can wajen aikin da yake da, a samu mutum wanda ake ganin al'ummar ƙasa za su amince da shi ya riƙe wannan hukuma mai matuƙar muhimmanci a wannan ƙasa.
Kun samu tarba ne daga ita hukumar zaɓen?
To, da muka je duka waɗannan jigajigai da su muka yi, kuma tattaki suka yi, amma da muka je sai ce shi ba zai fito ba. Shi shugaban INEC din kuma yana ciki, haka ya makale, inda da gaskiya da ba sai ya fito ba, sai ya turo wakili. To saboda haka wannan wakili a gabansa manyan suka wato fuskanci 'yan jarida, suka faɗi ƙorafe-ƙorafen su, kuma aka ba su wannan takarda ta neman lalle lalle ya sauka daga kan wannan mukami don bai cancanta ya riƙe wannan mukami mai kima mai muhimmanci ba.
Honorable Balaraba Rufai kenan, shugaban matasan jam'iyyar ADC a matakin ƙasa. Hatta 'yan Kwankwasiya irin su matashi AA Sadiq Ja'en, lakabin sarkin yaƙin Kwankwaso, na cewa ya zama wajibi su yaba wa jagoran Kwankwasiya, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, bisa ƙoƙarin sa na nemo wa talakan Najeriya mafita.
Hango ka a INEC a Abuja ana gwagwarmaya domin tabbatar da tsarin demokuraɗiyya da tsarin jam'iyyar ADC, kuma in Allah yadda za a yi nasara. Kano kuma mai girma gwamna.
Gabanin ka je Kano din, wasu na cewa ina ma a ce wai tattaruwa aka yi akan yadda za a shawo kan matsalar Najeriya.
To ai dama abin da ya sa aka tarin kenan, domin yanda za a ciyar da ƙasan ne gaba, kuma hakan ya kamata tunda demokuraɗiyya ake ba mulkin soja ba, dole a tsaya a ga an tabbatar da tsari na demokuraɗiyya domin a ciyar da al'umma gaba da kuma talakawan da suke ƙasa gabaki ɗaya. Mai girma gwamna, shi sa muke so a tsaya a yi dogon nazari domin kar a je a samu kai a inda aka faɗa. Yanzu muke tunani cewa yanzu gashi an zo magana fitar da mataimakinka, shi sa muka tsaya muka so a yi dogon nazari kafin a ƙetare layin nan na Kwankwasiya. Yanzu ba mu sani ba wa za ka ɗauka, naka za ka ɗauka ko kuma na jam'iyyar APC. Don haka wannan
Wanne ne nasa, wanne ne wanda ba nasa ba?
To ai nasa wanda ya shigo da su daban, wanda suke kuma a APC daban. Saboda haka dole yanzu duk wanda ya ce zai ɗauka, 'yan tsohuwar APC ba su yarda ba. In kuma ya ce ya ɗauka can, su ma nan mun ji labarin cewa an yi alkawari da wasu, to ba mu san wanne zai a ciki ba. Ni a gaskiya a tsohuwar jam'iyyar APC ban san wanda nake ganin za a ce wanda zai taimaki mai girma gwamna a ciyar da al'umma jihar Kano gaba. Sannan wanda yake tare da su din yanzu mu ba mu san waye wanda ya fi wanda ya rabu da shi kamar wanda yake ya fi Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ba. Saboda haka kawai muna ganin yanzu wata girgiza ce za a ƙara yi a jihar Kano a siyasa, kuma Kwankwasiya za ta samu ƙaruwa. Sannan a ƙarshe ina so in gode wa babanmu ɗan kishin ƙasa, Sanata Rufai Hanga, ɗan kishin Kwankwaso da Kwankwasiya. Sannan ba zan gushe ba ina gode wa jagororinmu na gidan rediyo kamar Ajiya A'in Jafaru da Ciyaman Hamas Flyover, 'yan kishin ƙasa. Muna fatan Allah ya taimake su, Allah ya jagoranci a tafiyarsu, kuma ba za mu fasa faɗa ba in Allah ya da sama har ƙasa falle ɗaya ce, ADC sabuwar tafiya insha.
Matashi AA Sadiq Jayan kenan, lakabin sarkin yaƙin Kwankwaso a jam'iyyar ADC. Shi ma dai shugaban ƙungiyar ADC Media Forum Ibrahim Amas Flyover cewa yake lokaci yayi da za a haɗa kai domin ciyar da Najeriya da ma jihar Kano gaba.
Kiran da 'yan ADC nasara na ƙasa da na jiha, mu gode wa Allah. 'Yan APC gaba ɗaya sun hargitse. To irin wannan ranar muke muku gudu. Sannan ba komai ba a siyasance, billahi lazi la illa huwa lokacin zaɓe. Sai da ba mun zaɓe ku don ku ringa azurta kan kuna jin daɗi, talaka suna wuni da yunwa ba. Direbobi ana tsuga musu kuɗin fetur, sannan siminti ya fi ƙarfin talaka. Ko gwalagwalan da kuke ɗauka da federal gamman ɗin da masu kamfanin siminti, ya kamata a samu sawaba. Sannan manoma harkar taki sun shiga wani hali wanda so ake yi ma mu daina noman saboda rashin iya siddi. Wannan jam'iyya ta APC ba za ku gane kuskuren ku ba sai 2027, lokacin Madugu ya sa takalmin karbansa domin me inganta al'amuran ci gaban talakawa, saboda demokuraɗiyya, yanci da walwala da ci gaban ƙasa da 'yan ƙasa. Amma yanzu APC kawai ci gaban 'yan jam'iyyar su da tsirarin wanda suke ƙauna, wannan ba zai zama mulki ba. Sannan gaya ma Shehu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, bawan Allah wanda ka dogara da Allah, duk irin kulumboto da renin wayo sai da haka da ake yi, to ka dogara da Rabbul Izzati. Sannan in jinjina wa kotun koli, saboda haka oga yana dab da sa takalmin ƙarfe. Sannan kuma talaka sun ce kotun koli, in shaida maka, sun yi wa lura ta huwa ta ankara huwa Injiniya Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso shi zai cece mu a halin da muke ciki, a samu ingantaccen tsaro, a samu lafiya ta inganta, a buɗe mana bododi mu ringa cin abinci, ko motoci za sako da shinkafa. Amma irin wannan tsari naka Tinubu, ina za mu yadda mu ƙara faɗa wannan tarko?
Da kalaman na Ibrahim Amas Flyover za mu leƙa ƙungiyar APC Research and Documentation, inda sakataren ƙungiyar Ibrahim Global Gwammaja ke bangajiya kan taron tunawa da tsohon gwamnan Kano Alhaji Abubakar Rimi.
An yi taron addu'ar tunawa da tsohon gwamnan jihar Kano marigayi limamin canji Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi a makon da ya wuce. Honorable Hajiya Amina Isiyaku Kiru MFR tana cikin kwamishinoni a lokacin mulkin shi, ta ce da ni, Global, ka faɗa da ƙarfi kowa ya ji. Tarihin siyasa a jihar Kano da Najeriya ba zai taɓa manta da gwamna Rimi ba, saboda ya kawo abubuwa na ci gaban al'umma a fannin lafiya, ilimi, noma, kasuwanci, ruwan famfo, raya karkara da wutar lantarki. Kuma shi ne ya kawo hukumomi irin su Kasko, Nada, CTB, kamfanin Triumph da asibitin Malam Aminu Kano da asibitin kuma garin Bichi. Wasu ma daga cikin abin da ya kawo gwamnatin tarayya ta ɗauka ta mai da su na ƙasa baki ɗaya, musamman a lokacin marigayi shugaban ƙasa Shagari, saboda a lokacin mulkin siyasa ake na ci gaban al'umma ba na biyan buƙatar kai ba. Ta ce duk kuma abin da aka faɗa akan halaye da ayyukan gwamna Rimi a wajen wannan taro 30% aka faɗa kawai. A ƙarshe Honorable Hajiya Amina Isiyaku Kiru MFR ta ce a ce tana gode waɗanda suke shirya wannan taro kuma tana ba su shawara idan za a yi irin wannan taro a nan gaba a dinga haɗa gwamna Rimi da gwamna Sabo Bakin Zuwo, saboda su biyun 'ya'yan mutum ɗaya ne a siyasance, kuma mukami iri ɗaya suka riƙe, kuma kowa a cikinsu ya yi wa jihar Kano aiki gwargwadon irin lokacin da Allah ya bashi, da fatan kowa ya koma gidan shi lafiya.
Yayin da Ibrahim Global Gwammaja ke batun tunawa da tsohon gwamna Alhaji Abubakar Rimi, shi kuwa shugaban jam'iyyar APC karamar hukumar Kibiya Honorable Yusuf Unguwar Liman jiyo shi aka yi na bayyana cewa sun shirya tallata tsarin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf a wani mataki kenan na amsa kiran Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Jam'iyyar APC muna yin ta ne don Right Honorable Kabir Alhassan, jagoran jam'iyyar APC a ranar Kura Kibiya. Kuma Right Honorable Kabir Alhassan ya ba mu umarni mu shiga loko da saƙo mu sanarwa da al'umma kan cewa lalle mu shiga mu kare mutunci mai girma gwamna, mu tabbatar da cewa mazaɓin mu 30 sai mai girma Gwamna Abba Gida Gida ya maimaita kujerarsa a 2027. Saboda haka ina so ku sani lalle Turaki Rano shine uwarmu, shine ubanmu, shine baya mai goye marayu, musamman mata na jam'iyyar APC murya ɗaya. Muna nan kan magana tafiyar Turaki Rano, ba gudu ba ja da baya. Mazaɓinmu 30 Mazaɓu 10 a Kibiya, mazaɓu 10 a Rano, mazaɓu 10 a Bunkure, ƙarfe 12. Mun kawo mai girma Gwamna Abba Gida Gida. Kuma duk wani da yake shirin cewa falle ɗaya ce, ku ce musu ƙarya suke, Abba Gida Gida falle biyu. Muna nan muna ƙara jaddada maganar mu da goyon bayan mu akan maganar Turakin Rano kan cewa lalle lokaci ya kamata mu san namu. Duk wanda yake APC ya cire musu jahulas wayancan mutanen ya zo a APC guda.
Ba wai iya Honorable Yusuf Unguwar Liman ba, hatta Aminu Kero Sharaɗa shigowa ya da wata falsafa kan batun falle guda a jihar Kano.
So ne magana akan maganar da 'yan sirimbani suke yi na wai magana falle ɗaya. To mai girma gwamna, nan 'yan kasuwa ne suka turo mu don mun ji abin da suke cewa an musu talla. Da kasuwar Kwari ta yi ƙasa. To mai girma gwamna, wannan tallan da ake yi na falle ɗaya ya sa 'yan kasuwar Kwari Allah ya buɗa musu kasuwa. Da mutane ba su gane ana ma iya ɗinka falle ɗaya a sa ba. To mai girma gwamna, bayan tallan da suke ma kuma yanzu ya tabbata su ne wa 'yan kasuwa talla. Daman kai mai son ci gaban jihar Kano ne. To kaga ka sa ana yi wa 'yan kasuwa talla, 'yan kasuwar Kwari yanzu suna nan kasuwa ta buɗe musu. Mai girma gwamna, Allah ya saka ma da alheri.
Wai har 'yan kasuwa sun manta abin da gwamnatin ta musu na rushe musu wasu daga cikin shaguna da a baya aka juyo 'yan kasuwar na korafi.
A to ai wannan ba za ka raba wani da korafi ne, in an kawo ci gaba ai dole wani ya yi korafinsa. Amma mai girma gwamna, wannan 'yan kasuwa suna godiya, Allah ya saka ma da alheri. Magana falle ɗaya, gara 'yan kasuwa mun san inda ake sai da falle ɗaya, to su ina ake tallan igiyar zato? Wani ɗan kasuwa ne ko wani kasuwa ce ake sai da igiyar zato? Muna so su zo su gaya mana kasuwa. Mai girma gwamna, a nan muke ƙara tuni ko kuma muke nusar da mai girma gwamna akwai ma'aikatu da suka daɗe wasu suna 'yan casual. Mai girma gwamna, ya kamata musamman ma'aikatar ruwa, samari suna nan, wasu sun yi shekara 15, wasu sun yi shekara 10 babu ofa. Girma gwamna, ya kamata a duba a tantance, don mun san gwamna ne kai mai son ci gaban jihar Kano, mai son ci gaban matasa. To mai girma gwamna, ya kamata a duba su. Allah ya saka mai girma Abba Bichi, ka shiga loko da sako. Mai girma Abba Bichi, mutane suna godiya, Allah ya saka ma da alheri. Dole mu gode wa DG ta Research and Documentation, Hajiya na Asma'u, da ita da mai girma Bello PA, haɗe da SA na protocol Usman. Daman ya fito daga gidan mutunci, dan mutunci ne wanda ya san mutunci. Mai girma gwamna, ba falle ɗaya ba, daman tallanka suke APC za ka yi falle ɗaya, NNPP ka yi falle ɗaya. To mai girma gwamna, an Allah da popular.
Ficewar Aminu Kero Sharaɗa ke da wuya sai ga matashi Isaac ɗan Labaran ya shigo da faɗin jam'iyyar APC na ƙara ɗaukar saiti ƙarƙashin shugabanta Honorable Umar Haruna Doguwa.
Muna gode wa jagororin jam'iyyar APC musamman a jihar Kano yadda suke taka rawa wajen a zo a gudu tare a tsira tare. Idan ka duba wannan sabon shugabanci na shugaban jam'iyya Alhaji Umar Haruna Doguwa, lallai lallai wallahi ba abin da zamu ce sai dai mu gode wa Allah. Ni na gani ni ganau ne a Abuja yadda shugaban jam'iyyar APC Alhaji Umar Haruna Dogo yake kai kawo. Idan ka duba yadda aka yi dominating din Abuja, 'yan jihar Kano da suka bayyana a wannan taro na convention, wannan abin yayi daidai da dawowar gwamna shekaran jiya. Wannan abin ya kayatar sosai. Shugaban jam'iyya, lallai lallai kana abin da ya dace akan wannan jam'iyya.
Amma wasu na cewa fa kamar wai iku iku ku ka fito ka tarbi kanku da kanku, ga misali al'ummar gari sun ɗan yi shiru.
A'a, wannan magana ba haka bane. Allah ya sa jayan a ce da ka fito tun kusan ƙarfe 6, ina gaya maka mutane wasu na safe suka bayyana a filin tashi da saukar jirgi na airport na nan Kano. Amma idan ka duba mai girma gwamna bai shiga gida ba sai wajen ƙarfe 10:40 da wani abu. Wannan ta nuna ma al'ummar jihar Kano lalle lalle suna ƙaunar mai girma gwamna, suna roƙonsa kuma cewar Allah Ubangiji ya sa idan yayi huɗu ya ƙara yin huɗu. Sannan muna jin daɗi yadda aka samu daidaito a ƙaramar hukumar Doguwa. Idan ka duba ɗan majalisar tarayya Honorable Alhassan Ado Doguwa, yadda ya zama yake ta kira ake ta abubuwa na alkhairi da ɗan majalisar jiha da na tarayya da shugaban jam'iyyar nan da an samu haɗin kai. Sannan muna daɗa godewa Nuhu Inusa Kwando, duba da rawar da kake takawa a gidan shugaban jam'iyya wajen kaiwa da kawowa da hidimtawa da san kuma tabbatuwar wannan haɗin kai a ƙaramar hukumar Doguwa da ci gaban mai girma gwamna Alhaji Injiniya Abba Kabir Yusuf. Allah ya sa mai girma gwamna in kayi huɗu ka ƙara yin huɗu. Kwando a ci gaba da aikin jam'iyya, Kwando a ci gaba da taka rawa, Kwando a ci gaba da bada gudunmawa.
Ishaq ɗan Labaran kenan, hadimi ga shugaban jam'iyyar APC Kano. Shi kuwa Awwal Abubakar Ramadi shigowa ya da faɗin ƙaramar hukumar Kabo ta yi da can jagora, wato shugaban ƙaramar hukumar Honorable Lawan Najuma Kabo.
Yadda na ga dawowar mai girma gwamnan nan da ya yi, yadda ya tarbe shi da al'umma masu ɗimbin yawa, wanda za ka gan shi a ranar yana murna, yana nishaɗi, har rawa yake yi tsabar jin daɗi da dawowar mai girma gwamna jihar Kano, wanda muna farin ciki da Wannan al'umma da muka ga ya tara, gaskiya ba ƙaramin masoyin mai girma gwamna ba ne Malawan na Jumi.
Amma Bahaushe yake cewa wai ba girin girin ba mai ba wai zuwa tarowar ba ga misali. A bakwa jin kamar akwai ƙalubale a gaban ku?
Wani ƙalubale ne a gaban mu? Ai jam'iyyar APC ta ci dukkanin zaɓuɓɓukanta da shi kansa mai girma gwamna, ai falle biyu ce a jihar Kano in Allah ya so ya yarda.
Kana jin jam'iyyar APC ta yi wa al'ummar Kano abin da nan gaba kaɗan za su iya ƙara bata dama?
Da yawa ma, da yawa ma. Ai ka ɗauko wannan shi wannan ciyaman ɗin Kaban nan, Lawan na Jume, in ka ga yanayin yadda yake aiki a wannan ƙaramar hukumar Kaban nan, wallahi za ka riƙe baki. Yana aiki sosai. Har wata mota da na je Kaban nan na ga ya siya wadda take ɗiban ɗalibai take kai su makaranta, take shigar da cutan cikin Kabo.
Amma ya aka kai kasan wannan bayan ana ganin kamar ƙaramar hukumar birni kake a zaune?
Ina ƙaramar hukumar birni to, amma kuma in yadda yake aiki mu kuma ba mu biye shi ba. Ai abin da yake yi, in abin da mai girma gwamna yake yi, mu kamar mu misali kamar hukumar birni, ai babu wani abu da zamu zo mu yabe ta akai. Amma kuma Lawan na Jume yana yin abin da ya dace, kuma muna roƙon mai girma gwamna da ya ɗaga darajarsa zuwa likafa ta gaba dan ya fi ƙarfin ciyaman ɗin nan.
Ba wai iya Awwal Abubakar Ramadu ba, hatta a ƙaramar hukumar Sumaila an jo yadda shugaban ƙaramar hukumar Honorable Faruku Abdu ya ɗauki nauyin ɗalibai 55 da za su yi karatun lafiya a kwalejin lafiya ta Gabari. Har ma rijistaran wannan makaranta Muktar Uba Sumaila ya shigo da godiya.
Godiya ga zababben shugaban ƙaramar hukumar Sumaila, Honorable Alhaji Faruk Abdu Sumaila, bisa ta gomashi da tallafi da ya bayar na ɗalibai 'yan asalin ƙaramar hukumar Sumaila a waɗanda za su yi karatun koyon kiwon lafiya a makarantar Gabara College of Health Science and Technology Sumaila, kimanin mutum 55 wanda ya ɗau nauyin karatunsu, zai biya musu kuɗin makaranta kuma sannan zai biya musu kuɗin ɗakunan kwana da sauran dukkanin wata ɗawainiya ta makaranta. Tun ma daga lokacin da ya riga ya ambata ya ba da adadin kiyasin kuɗin muka gaya masa, cikin ikon Allah aka rubuta takarda aka tura wa kwamishinan ƙananan hukumomi zuwa ofis ɗin mai girma gwamna domin a sahale masa biyan kuɗi. Ya yi nisa gaskiya, don kowane lokaci za ma iya kira a biya wannan kuɗi insha Allah.
Kuna ganin babu sauran damu?
A ba shi, ai mai faɗa da cikawa ne shugaban ƙaramar hukumar Sumaila. To ba iya nan ya tsaya ba, akwai aikace aikace ma da ya a ƙaramar hukumar Sumaila, kuma kowa ma ya gani, misali irin ruwan sha da ya kawo na famfo a ƙaramar hukumar Sumaila. Wallahi wannan ba ƙaramin abin a yaba masa ba ne. Yanzu Sumaila tana na lungo da sako cikin Sumaila, cikin ikon Allah an kai musu kan famfo kuma ana ɗiban ruwa cikin ikon Allah, da kuma gine-ginen makarantu da yake da sauran abubuwa na more rayuwa al'ummar ƙaramar hukumar Sumaila. So mu dai gaskiya mun yi sa'a, mun yi dacen shugaban ƙaramar
Malam Muktar Uba Sumaila kenan, rijistaran makarantar kwalejin lafiya da ke Gabare a ƙaramar hukumar Sumaila. Shi kuwa Ibrahim Aragetso kira ya shigo da shi wajen gaggauta fitar da sunan wanda zai zamto mataimakin gwamnan Kano.
Ko kun ga ko ƴan kwankwasiya Kwamar Abdulsalamu yana son zaman lafiya. Kago ta bana da aka dare ma na Duma Kabo da shugaban ƙasa ga Abba Jira Jira, tunda muka taro Abba Jira Jira yan Asabar muka to a ƙasa, tunda Khadija ta iya boy muka to ƙasa. Na ga maka Abba ko Filato na kai falle bi da in Allah da ko kun daga na tur gamuna kun daga Kwamar Abdulsalamu kuma na bi na ga maka ina tira da Abba Kabir suwaye yan takara. An ce Kabir Allah ya fito, an ce shugaban majalisa Falgore ya fito, an ce Barau ya fito, ya kuna shi ta kai Lakwaya, Kabiru Lakwaya. Wa za a iya mataimakin gwamna? Ba mu sani za a
Yanzu Arawa yake so a ba mataimakin gwamna?
Barau mutu jira ko waye ko Kawu Sumaila ko Kabiru Alasim ba mu sani ba, ko Mara Aji Salamu.
Yanzu dai Ara ya gaji kenan da wannan jan kafar da ake, shi dai a zo a gaya masa waye mataimakin gwamna.
Ni na fito a gaya min wanda waye mataimakin gwamna kuma kuma ba na gaya maka. Ni ɗaya ba ɗan gidan Barau ne. Kuma na Juma Kabo ya gaito mutane, na gaya maka. Tun da ka iya ba na gaya maka. Mun gode Allah. Ka san Alhaji Mandarogo a gudura kurkura ta fi iri da wani abu. A dan Allah Abu Kabir ka duba Alhaji Mandarogo ka ba shi wani bin amin tukuna. Barau mali ikon Allah. Kuma na Juma Kabo na gode Allah. Ka san fiye kuwe Kabir fiye, ka san ma'adinawa, ka san Hajji Alami bawa matoyin yocin Barau ne mali ikon Allah. Ga Adam ka tara da Baba Iya Barau ake mali ikon Allah. Ela jiran da Abu ya koma kujerarsa wallahi na ta an kama mun kan Allah.
Da kalaman na Ibrahim Aragetso za mu leka gidan siyasar Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, inda a wannan rana shugaban jam'iyyar APC ƙasa Yilwa Danan Tawe haɗi da na jihar Kano Honorable Umar Haruna Doguwa bisa jagorancin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf suka kai wata ziyarar neman iri ga Malam Ibrahim Shekarau ɗin da ya dawo jam'iyyar APC da magoya bayansa. Tuni dai mabiya jam'iyyar irin su SA Sunu suka ta Madobi suka fara shimfiɗa masa tabarma a tsakar gidan jam'iyyar ta APC.
Malam Ibrahim Shekarau kowa san jagora ne a jihar Kano. Kuma wannan towa da yin shigo jam'iyyar APC wajibi ne mai girma shugaban kasa Ahmed Tinubu ya ɗauki minista ya bashi. Domin ya bashi to yayi maganin su mai taba, saboda su masu duk inda suke ina son tabbatar ma na farko dai ba ga wannan zaman lafiya, na biyu kuma san rai, na uku kuma yaki da bakin ciki. To mu gurin wannan siyasar ce ba masu. Duk da dai na faɗa ni Injiniya Rabi'u Kwankwaso ni bai mun laifi ba, amma a tsarin siyasa saboda lokacin da na shigo da tawa tawagar ya karɓe ta yi mata mara ba, kuma an ɗauki hakin mu an bamu. Amma ba ta zai kuma ma'amalar jihar Kano mai yadda wasu tsirari kawai su dinga zuwa suna zuga Injiniya Rabi'u Kwankwaso, saboda tsarin tsari ne na bakin ciki da gyahi da hasada. Kuma Rabi'u Kwankwaso bai kamata ya bi tsarin su ba. Abba Kabiru Yusuf tare a gansu da Injiniya Rabi'u Kwankwaso shekara 40 ana tafiya na, amma su mai suka san da aka yi suka raba tafiyar can. To kaga kowa sun su ba sa ƙaunar zaman lafiya da su ya jinin jama'a su kuri su ci mutunci.
Honorable Sunusi Kata Madobi, kiran da kai da cewar a bawa Sanata Ibrahim Shekarau minista, kusan shi kaɗai ne kawai a jihar Kano ka gano wanda ya dace a bashi minista?
To an shi ya kawo a da sau Malam Ibrahim Shekarau. Malam Ibrahim Shekarau shi gwamnati ba bakin ciki ba kyahi irin ta Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Abba Kabiru Yusuf bai da bakin ciki, bai da kyahi, bai da hasada, mai san al'umma, mai san ci gaba. Amma duk wasu 'yan tsince tsince, musamman wa'annan 'ya'yan bolan na wannan zamanin, 'yan cin mutunci, suke zagin Shekarau, suke zagin su Kwankwason ma dare, suke zagin ma irin su Abba Kabiru Yusuf. Ni a tsarin siyasa ba na zagin kowa, ba wanda zan zage shi, amma maganar ma'amala ta siyasa ba wanda ya isa a jihar Kano ya hana mu ba Abba Kabiru Yusuf. Saboda me? Abba Kabiru Yusuf ya taimaki 'yan fansho, ya taimaki tsofaffin kansiloli, ya taimaki ma'aikata, ya taimake mu, ya kawo tsaro da zaman lafiya da ci gaba, baya kyamar kowa. Yanzu ka duba gani zai janyo Malam Ibrahim Shekarau, idan yo 'yan siyasa, Malam Ibrahim Shekarau dan siyasa da kakke mai san al'umma, mai mutunci, mai taimako. To da an bashi minista to ai ƙarya kuma ta ƙare a jihar Kano. Mu Sunusi Kata a nan jihar Kano tun da ƙaramar kuma ta Mado ba ganin yadda zamu tare Abba Kabiru Yusuf. Na yi mota sama da 10 daga garin Madobi lokacin gama mun shiga mun tare Abba Kabiru Yusuf a garin Madobi. Ga irin siyarwa ta goje sun taho, ga su Bala Kutu muna tare, ga su Kaura Kasu muna tare, ga ciyaman na Madobi muna tare, ga Habibu Hassan muna tare. Haba malam, to me ake nema a Madobi lokacin gama? Abba Kabiru Yusuf shine gwamnan jihar Kano, ko ana so ko ba a so.
Honorable Sunusi Kata Madobi kenan, hadimin gwamnan Kano, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar, nake cewa wassalamu alaikum.